Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To malam, dai rayuwa.
Kamar da mai gabatarwa ta faɗa, ba shirin da ya gabata na ranar waccan Litinin ɗin da ma Litinin ta bayanta, mun yi wa tsarin shirin wani irin tsari da muka ce mun ɗauko gaba-gaba, su 'yan matan kansu zama 'yan mata wani matakai suke tattakawa. Shine muka biyo sun tattaka matakai, sai muka yi alkawarin za mu yi waiwaye mu koma da baya da baya mu ga wannan matakan da 'yan matan suka tako ya suke yi kuma ya ya kamata su yi, tunda akwai hunaka farqun bainahuma, akwai bambanci tsakanin ya ake yin abu da ya ya kamata a yi. Abubuwa da yawa ana yin su ne ba yadda ya kamata a yi su ba. To shine muka ce za mu tattauna guda biyun. To sai kuma kafin nan mun yi wata 'yar sakin layi, ba sakin layi na ya ake cewa ba na kuskure ba, sakin layi irin na masu shari'a. Wai a ce a sakin layi na biyar an yi kaza an yi. To ma mun yi wani sakin layi da muka ce za mu zo mu tattauna ma meye soyayya, ya ake soyayya, meye bambancin soyayya da ƙauna, ya ake soyayya, ya ake yin ƙauna, meye bambancin su, sannan kuma ya ake yin su, kuma ya 'yan matan yanzu suke yi da samari. To sai muka ce amma kafin nan yarinya ta to tun daga cikin mahaifiyarta. Muka ce mata a cikin mahaifiyarta hanyarta ta samun abinci guda ɗaya ne, shine sai abin da uwa ta ci, sai abin da uwa ta sha, daidai da iska sai wacce uwa ta sha, magani sai wanda uwa ta sha. Shi yasa iyayen da sai a ce suna shan dauri, suna shan waye don 'ya'yan cikinsu su mora. To da ke Allah gafurur rahimu ne, lokacin da ya ɗeba na zaman cikin in ya cika, har na cewa Anti Lami ta ji tsoro, na ce in yaro ya wuce wata 9 ya ake ce mata, ce ba za ta faɗa ba. To idan ya wuce wata 9n da Allah ya zuba masa, zamansa a cikin sai ya zama garari. Ma'ana yana buƙatar mu'amala da wata sabuwar duniyar da wasu al'umma. Shine sai ya fito, muka ce in ya fito sai ya zama inda zai fara dira shine dandamalin da zai wasansa ya rayuwarsa a kai cinyar mahaifiyarsa ce. Wani malami mai hikima ya ce da hanyar samun abincinsa guda ɗaya ce, amma da ya fito sai ake shayar da shi, babarsa take shayar da shi da mama guda biyu. Ya girma kuma ya abincinsa ya ƙaru. To daga nan muka ce sai ya kai duniya kuma da ba zai iya rayuwa a iya cinyarta ba, ita ya mace sai ta koma rayuwa a hannun 'yan uwa da ita uwa da kuma 'yan uwa. Sannan daga ƙarshe sai muka ce sai ta zama uwa da 'yan uwa sun mata kaɗan. Ta fara kaiwa shekarun da shirin yake hadafin ya tattauna a kai kenan. Ma'ana ta fara zama 'yan mata. Dole tana buƙatar makaranta, tana buƙatar al'ummar da za ta rayu a cikinta. Saboda haka ta shigo duniyar 'yan mata. To inda ake samun arashi sai ta shigo duniyar 'yan mata a lokacin da take wani shekaru da ake cewa puberty age. Shekarun balaga in ji Bahaushe zai fassara su. Shekarun na'isa. Da namiji da mace in sun kai wannan shekarun yana tafe yana kallon inuwarsa. So yake nuna wa duniya ni ma na zo. Sanda yana ɗan ƙarami akwai imitation age, kwaikwayo yake, komai yake. Amma in ya kai wannan shekarun za ka ga in namiji ne zaman gida yana gagararsa. So yake ba yadda ka isa. Akwai wata yaya 'yar uwanmu in ɗan ya shekara wajen 20 ko 18, wai in ya fito da cikin abokansa sai ta faɗa tana fushi. Na ce ya kai shekarun da idan bai shiga peer group ba zai zama saɓa likita.
Sosai. Haka ne.
In kika bar shi a gida kullum a zaune zai zama saɓa likita.
Akwai wani yaro na da yana ƙaramin da yake nima din da mai iya mai rufe yara ce a gida, ba na barin su su fita waje. Ni na gwammace a shigo min abokansu su shigo su yi wasa.
A to abun kuwa da san kai ke. 'Ya'yan wasu su shigo?
Yawwa, su shigo su yi wasan su, ni ina kallo.
Ke naki ba za su shiga.
To shikenan, idan koyaya bolan mu ta cika shi yake zubarwa. Sai ran nan ya tafi ya je ya tafi ya zubar da bola. To dai in Allah ya yarda haka ya dawo min ba dustbin din. Ina dustbin? Sai ce wai ko mai kwasar wannan shine ya ƙwace, mai kwasar bola ya ƙwace, ashe ajiyewa ya tafi bal.
Shikenan.
Kuma fa ya daɗe fa, amma wai ƙaryar da imin kenan. To saboda yana so i fitan, ba zan bar shi i fita ba.
To Duka Wallahi.
To sai ya samu dama.
Duka wannan stages ɗin dole ne, dole ka bar nature ta hukunta wannan abin.
Sai haka.
Ita kuma yanayi yadda yake hukunta wannan abin shine yanzu kana da ɗan da ya shekara 2, ki kaffa kaffa ki ta kulle shi a ɗaki. Kwakwalwarsa, ci gaban kwakwalwarsa masu ya zama an ya gayyara.
Sosai, sosai kuwa.
To haka shi ma yaro in ya kai haka, to ita ma yarinya in ta kawo wannan shekarun, jiyanta tana da tasiri akan yau ɗinta. Jiyanta muna nufin daga ciki da ta zauna da cinyar mahaifiyarta da suwaye suka dinga zariya da ita sanda ta kai yaye, ta kai shekara 2, da mutanen da ta rayu da su, immediate community ɗinta, yan uwa da maƙota, yana da tasiri akan wannan shekarun da ta kawo na balaga. Shi za mu tattauna da yadda Allah. To wannan kafin mu tattauna shi, wannan shekarun da ta kawo na balaga, 'yan mata ku biyo mu da iyayen 'yan mata, za mu faɗi yanayin shekarun. Daga cikin manya-manyan siffofinsu akwai ta zo age, dole za ta yi ƙoƙarin kar ta nuna kasawa ko gajiyawa. Saboda haka haƙƙin da yake kan iyaye shine za su zama a lokacin nan ba dictatorship ba ne, ba kakki kaza da zagi ba ne, ba baki isa ki kaza ba ne da duka. Yasa uba zai ga ni da nake tsayayye a gidana na hana wance kulawa ne ya ƙi kuluwa. A shekarun da take ba hana ta abu ake yi ba, a lokacin regulating ake. Hajiya Lami, sai ta yaro ake a wannan shekarun. Wani malami mai hikima, ina yawan yi mishi addu'a, ya rasu, da ya zo fassara suratul Nas, "Qul a'udhu bi rabbin nas", rabbin nas, ya ce to ai da kaji Allah yana ta maimaita annas, rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allazi waswisu fi sudurin nas, sai ya ce ai rabbun nasi ana nufin ƙananan yara. Rabbu su ne ake rainansu, ai rabbu daga raino ne. Rabbun nas, ilahin nas, ɗayayye ubangijin yara mutane. To ya ce matasa kenan. Ya ce malikin nas shine matasa kenan, mamallakin mutane, wanda dole yana buƙatar wani da zai saka ido akan al'amuransa. Kuma Anty Lami, sakawa ta hikima, wallahi azimu duk wanda ɗansa ya kai wannan shekaran ya fi ƙarfin ka tankwara shi ko menene. Idan barazanarka da tsoronka ya sa bai yi abu ba, ko ba gamsuwa ya ba, idan ka kasa gamsar da zuciyarsa, yau in ka mutu gobe zai koma abin da yake, yau in bakka nan zai koma kan abin da yake. So saboda haka 'yan mata, iyayen mata, muka ce a lokacin regulating ɗinsu ake. Tsinanniya ƙawa ta fi ni a wajen ki, eh haka ne, saboda a yanayin da take a cikin yanayin hadafin menene take peer group. Ke sanda ta zauna a cikin ki ke kadai, wani marhala ne, wani lokaci ne da ya wuce. Kin fahimci azanci na? Lokacin da ta yi zaman cinyarki lokaci ne da ya wuce. Da za ta ce miki in ma ban cinyarki in kwanta ki ban nono, za ki ce bakki da hankali. To yanzu a lokacin da take ciki lokacin ƙawaye ne, kuma dole a bar ta yi mu'amala da ƙawaye, kuma dole ƙawaye su yi tasiri a kanta. Ko da agent of socialization da ake faɗa, civilization da ake faɗa, ai akwai peer group a ciki.
Ƙwarai, akwai peer group.
Saboda haka ba za ka iya dodging ba. Saboda haka regulating 'yan mata ake. To a wannan lokacin da ta taso tana so ta gaya duniya ta isa, duk abin da ta ɗamfara a al'ummar da take ciki za ta ɗauke shi ta sa. Ina nufin duk rigar da zamanin ta ya ɗinka mata, ina nufin duk rigar da yanayin da take ciki ya ɗinka za ta sa ta. Kuma ba a isa a hana ta ta ƙarfin tuwo ta daina ba, sai dai ta hikima, sai dai ta addu'a. Shi ya saka nakan yawan faɗa, idan za a kai lokacin da annabawa za su dinga roƙa wa 'ya'yansu shiriya, wane ne kai da za ka ganin ƙarfinka ko dabararka ko ɗaukan nauyin 'ya'yanka da kake ya isa ya baka lasisi na 'ya'yanka sai abin da kake so ta hanyar ƙarfi? Wani philosopher yana cewa wai human being can never be run, can never be led by force, can never be ruled by force. Ba ka isa kai mishi ta ƙarfi ba. To a wannan lokacin Mace ta kawo ƙara, ta kawo shekaru, za ta fara neman ya zan nuna wa al'umma na isa. Saboda haka duk abin da yake da kama da ƙasƙanci ba za ta so ta karɓe shi ba. Sannan kuma batta da ƙuwwatut tamyiz, hankalinta bai kai ta tantance menene ya kamata ba. Shi kuma a rayuwa, kafin mu zo kan soyayya, ga wani ɗan abu yake da alaƙa da shi. A rayuwa akwai buƙata, akwai so. Mai hankali yana neman abin da yake buƙata. Mai ƙarancin hankali yana bin abin da yake so. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala duk hukunci da yake mana da duk sharuɗa da hani da ake ɗora mana, cewa ake wala tattabi'il hawa. Kada ku bi son zuciya, son zuciya. To a wannan ƙadamin da ita kuma yarinya take ciki, ba ta iya bambance me take so, me ya kamata ta so, me take buƙata, me ya kamata ta buƙata. Tana haɗa biyun, kuma mafi yawan lokaci son shi yake rinjayar buƙatar. Idan kika tambaye ta, Anty Lami, duk wacce take shekarun, duk sakarcinta, in kika tambaye ta da iyayenta da saurayinta wa ya fi wani, za ta ce iyayenta sun fi. Suwa kika fi buƙata, suwa za su taimake ki, za su ce iyayenta sun fi. Amma wane ne ta fi so a aikace, za ki ga ta fi son saurayinta. Ta yadda da yawan mata, kuma wannan yana ciki, a yi haƙuri mata, yana ɗaya daga cikin ta'ada da take a cikin ɗabi'un mata. Mace koyaushe ta fi mutunta, mafi yawan lokaci, mafi yawan lokaci ta fi mutunta 'yan waje a kan dolenta. Ko mata aure ce, lokacin da ƙawarta ta ziyarce ta, mijinta yana nan, wallahi ɗaya ce a cikin 10 za ta iya cewa ƙawar, "Kar ki shigo, mijina yana nan, tafi ma haɗu." Da yawa, mafiya yawa za su gwammace su ce wa mijin, "Wallahi wance ce ta zo, kuma zuwa ta yi mu tattauna akan matsalolin wance, ko matsaloli ne da ita." Wallahi za ta yi maka, in kana da kima a idonta, za ta yi maka sayen zance, ta gara maka layi, tana so ka haƙura ka fita don Allah. To saboda haka yana ɗaya daga cikin siffofi da ta'adodi na mata duk shekarunsu. To ita ma 'yar budurwa a wannan ta'adodin take, Anty Lami. In ta tashi za ta yadda ta yi wa iyayenta ƙarya, ta saɓa wa iyayenta, ƙawayenta su ga ta burge ƙawayenta. Shi ya saka sai ta saka wani kaya mai hijabi da wane ne, in ta fita sai ta je ta canja wasu wanda ƙawayenta za su. Wani uba ya ce wai yayi wa 'yar ɗinkin sallah. Wai sai da suka yi faɗa. Na ce, "Me ya kawo faɗa kuma? Me ya kawo goron miya?" Wai ya je ya siyo musu atamfofi masu tsada, ya bayar a kanti ma an musu ɗinki mai tsada, amma wai yarinyar ta ƙi sawa. Na ce, "Ƙawayenta ne suka ce kayan bai ba."
Ƙarshen ta kenan.
Na ce, "Ai ba kai za ta yi kwalliya ba. Ƙawayenta za ta yi kwalliya. In ta shiga cikin ƙawayenta kayan nan bai ba." To hoton da nake son in fito da shi, a lokacin mace tana cikin burgewa, tana cikin son burge ƙawayenta da bin ra'ayoyinsu. To daga wannan lokacin, Anty Lami, za ta fara son abin da zai burge zuciyarta. Babu ruwanta da abin da take buƙata. Me zai faru in na auri wannan da iyayena ba sa son sa?
So ba.
Babu ruwanta. To menene kuskuren da iyaye suke a wannan gaɓar? Sai a saka wa wannan da na ta siffanta wannan, Anty Lami, sai a sakan mata linzamin rayuwarta. Yanzun nan na rage wani hanya da muka taho, yana ban labari wai wani abokinsa shekararsu 6 da wata yarinya. Yanzu kuma an zo magana aure, magana ta zama wasa.
To.
Ina jin na baki labari, wata ta ce shekararsu 4 da wani saurayi, sai da aka ce a gidan soyayya ce ta fito.
Ya fito.
Eh, wai ta ga, wai amma wai ita da kanta take gayan wai amma bai taɓa ce mata daman yana
yana son ta ba.
To kin gane inda matsalar take? Waccan da na siffanta miki, ita aka bawa ragamar rayuwar.
Rayuwa, haka ne.
Ita aka ba wa damar ta zaɓi wanda za ta yi mu'amala da shi. To yana ɗaya daga sakacin iyaye. Idan baka shiryi ‘yarka ka taya ta zaɓar wanda za ta yi mu'amala, ko ƙawa ko aboki ba, to abin da zai faru, za ta zaɓi wanda kuma baka isa ka raba su ba.
Za ta so wanda kuma baka isa ka ce ta ƙi shi ba. Zuciyarta mun siffanta maka yadda take, kamar mayan ƙarfe ne ka jefa shi a cikin ƙasa, duk inda ƙananan ƙarfuna su siya ka, to zuciyarta a haka take. Kuma tana puberty age ɗin da yaudarar ta sa ta a wani abu, abu ne da ya fi komai
Komai sauƙi sosai.
Shi yasa 'yan siyasa marasa adalci yake zama komai su ta kama mutane suke jefa ta a cikin matasa. Yanzu ni da Anti Lami in ka zo kan kai mana bayanin da za mu gamsu mu zaɓe ka, mai yiwuwa zai ɗauke ka awa 2. Amma in ka tara matasa 1,000, bayanin minti 30 in ka cire tsoron Allah ya isa ka yaudare su zaɓe ka.
Sosai. Sosai kuwa.
To ita ma haka 'yarka take. So da haka daga babban kuskure da ake shine barin 'ya ta ƙulla alaƙa da wani ba tare da shigar wani.
Haka ne.
Saboda haka, saboda zuciyarta a lokacin tana dab da ta ɗamfara akan ko menene ta zo kusa da shi, ko me ya zo kusa da ita, duk abin da ya zo kusa da ita, musamman ya zama suna da age group ɗinsu daidai ne, shekarunsu yana kama da na juna, za ta ɗamfara da shi. Musamman ya zama wannan abin za ta burge duniyarta da shi. Mutane suna duniya ta Allah gaba ɗaya ko, to amma kowa da duniyarsa. Ita yanzu wannan 'yan mata duniyarsa shi ita ce ƙawayenta. In dai tana da saurayin da ƙawarta batta jin kunyan nuna shi a gaban ƙawarta, to wallahi wannan saurayin zai fi kowa matsayi a cikin zuciyarta. Kuma gwargwadon yadda iyaye suka bar alaƙarsu ta ci gaba tafiya, gwargwadon yadda kusancinsu zai ƙara kusantuwa. Sannan da shi da ita kuma duka shaiɗan ne yake riƙe linzaminsu. Suna buƙatar wanda zai riƙe musu linzami. Idan iyaye suka saka, shine shaiɗan zai riƙe. Yadda muka faɗa a wani shirinmu muka ce sai a ce ɗan yarinya. Ai duk mace mace ce, to amma yarinya wacce shaiɗan ne ya riƙe mata linzami, ita kuma ta riƙe wa ɗanta linzami.
Wai.
Kin san inda za a je ba mai kyau ba ne.
Haka. Gaskiya sosai.
To yana ɗaya daga cikin yanzu in muka koma kan 'yan mata. To a wannan stage ɗin da kuke 'yan mata, mafi yawan abin nan da kuke so ba kwa buƙatarsa. Ga tambaya zan saka. Kowace 'yar budurwa da take saurayinta ta tambayi kanta, me yasa kike son wani?
Lallai kam wai.
Tambayi kanki me yasa kike son wani? Zan ba ku amsoshi guda uku wanda ni dai na san mafi yawan ku wala amsar da ku faɗa ba za ta wuce kan nan ba. Ina son sa saboda yana so na.
Shine.
Na biyu, ina son sa saboda kulawar da yake bani.
yake
Kulawar kuma fa ta ɗan tsako ce fa. Wai in ji wani mawaƙi yana cewa wai manyan arewa ba su da tausayi sai dai tausayin ɗan tsako, shi ma dan ya girma su yanka shi.
Ƙwarai.
Yanzu wanda ya saka kajin gidan gona ya sa musu fitila yake ba su abincin 24 hours, ƙaunarsu yake? San su yake siyar.
Yawwa. Ƙaunar su yake.
Saboda haka za ta ce kulawar da yake ba. Da yake baki kulawa a wani basic? Ki duba ɗabi'unsa ne ba da kulawa. Kin ga ya kula ya ba wa wani mai rauni kula. Kin ga ya kula da iyayensa yadda yake miki. Ashe ke da yake miki da dalili ko? Ko? Ashe ba kulawa ce ta Allah da Annabi ba.
Yawwa, akwai dalili.
Kamar tarko ne kenan ko?
Sosai ake
Tarko ne ko? Na uku, saboda ni ma yanzu duk ƙawayena suna da saurayi.
Suna da samari gaskiya.
Amma dai ku duba, 'yan mata, tambaya ce, me yasa kike son saurayi?
A da za mu samu ma su rubuto mana sai mu karanta shi wata Litinin ɗin.
Da Allah 'yan mata ku gaya mana me yasa kike son saurayinki?
Ku rubuto me yasa kike son saurayinki, kamar yadda dama na ba da lambar nan 07035151376 da Allah 'yan mata da suke
Mun ce dai amma mu amsoshin da muka bayar uku. Na ɗaya dan yana so na, yana kulawa da ni, ɗan gayu ne, ko kuma yana burge ni.
Eh, uku. Yawwa.
Yana so na, yana burge ni, ko kuma yana burge ni, ko kuma na uku kowace tana da 'yan mata, ni ya zan zauna.
Tana da samarin ta ba saurayi, haka ne.
Saboda wa'annan ne dalilan, amma idan da wacce take da wasu dalilan da suka fita daga cikin wannan ta rubuta mana.
Sai ta rubuta mana ba.
To yanzu idan kika kalli wannan 'yar uwa mai albarka, ki kalli to kulawa akwai da yawa da za su bata kulawar Anti Lami, kamar wannan da muka faɗa, shekara 4 yana bata kulawa, kuma an magana aure ya ce iyayensa ba su wai iyayensa eh, bai shirya ba, iyayensa kaza, ai daman ni ban To wannan so ne, kulawa ce?
Ya ce ko bai shirya ba, bai ce yana son ta ba, ko iyayensa sun ce ba yanzu ba.
Kulawa ce ta gaske?
Na, ta son zuciya ce.
Iyaye, me yasa kuke barin 'yan matanku su kuke barin su su zaɓi atamfa? Wataran uba ya zaɓo 'yarsa, suna ka zaɓa wa 'yarka. Me yasa kake barinta a matsayinka na uba namiji? Wani yake gaya min, Malam Abdulra'uf, wai matar shi ce take gaya masa iyayen wani yaro sun ce za su turo a gaya masa. Ya ce wane ne yaron, shi ɗan ina ne? Ta ce ai ɗan wata ƙawarta ne, wai shekarar su 2 tare da 'yarsa, wai bai taɓa damuwa ya san da wa 'yarsa take zance ba shekara 2. Suna kwana gida ɗaya su tashi gida ɗaya. Iyaye, me yasa muka bar 'ya'yanmu suke yin zaɓi akan wannan sharaɗuka? Wane guide kika ba 'yarki? Kai wane shawara, wane haske kake gara wa 'yarka cikin hikima gurin yin zaɓin? A duniyar da muke ciki ina Anty Lami, in kin la'akari da yadda yanzu aka ce wani malami ya saci 'yar makarantar sa yayi sanadin mutuwarta.
Kai, Subhanallah.
Wannan duniyar ne ya kamata wani abin haushi, abin me ake cewa bar in ji tusa. Wai an kama wani, shi ma 'yan sanda sun kama shi, wai ya je gurin 'yan mata wajen 10 fa.
Eh, yana su waya.
kakkarɓe musu
Ai kaga to soyayya ce. Inda yake ya lakanci abu.
Sai aka sakan masa su da su.
Ya lakanci abu.
Anty Lami, yanzu akwai uba mai hankali da zai bar wani ya mu'amala da 'yarsa? Baka san shi ba, baka san daga wace unguwa yake ba, baka san komai nasa ba, sai wata 5, wata 6, har a zo matsayin da wai yana zai turo. Ni na zaci idan uba mai hankali ne zai ba 'yarsa gogewa da tunanin da duk wanda ya zo a cikin hikima ta tambaye shi ta ji daga ina yake.
Ko ai abin da ma ya fi kamata, ai in ya zo din ma uban zai nema da neman izinin ma zai zo ya tattauna da ita. A nan uban shi ya san me zai soka a ciki, ya san yadda tushen yaron yake.
Wallahi mun taɓa wani shiri shigen wannan da muka tattauna, sai wata take tambayar suke wai sai take, sai muka ce da Allah ki tambayi saurayinki me yasa yake son ki. Ta ce sai ta tambayi, ashe ɗaya daga cikin masu sauraron mu, sai ta tambayi saurayin wai dan Allah me yasa kake so na kai kuwa? Eh to ai kin ga kina da kyau kina, ta ce duk yanzu waɗannan abubuwan dan Allah dan su kaɗai kake so na.
So na.
Ta ce yayi wuki wuki. Ta kuma tambaye ta da Allah me yasa kake son yin aure? To ai kin ga sunna ne. To ai kin ga
Duk kame kame.
Ya ce me ka tanada dan Allah aure? Eh ina gini. Ta ce ba wannan ba, ya tafi da gidan a matsayinka na shugaba.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.